Wani kuma a cikin addinin ma na musulunci ne, in dai ba za ka yi ra'ayinsa ka fahimci irin fahimtarsa ba, to hukuncin ka kisa ne. In dai ba za ka yi addini ka fahimci abin da ya fahimta ba, to addinin ku ɗaya ne. Kana sallah a cikin masallacin da kake sallan, zai kawo bom ya tayar, sai mutum 40 ko 1000 ko dubbai su mutu gaba ɗaya, a koma wurin Allah, saboda ba za ka yi addini irin yadda shi ya gane ba. Akwai muguntan da ta wuce wannan, malam? Ko a samu mutum a juya masa ƙwaƙwalwa, a juya masa tunani, sai a bashi bom ya ɗaura, sai a ce ka je ka mutu, sai ku je aljanna. Akan irin wannan wautar ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel, ana wani conference, sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi shi kadai. Bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba, amma ya kashe shi. Aka zo aka kama, sai aka kama ta ita ma, sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita, sai tana kuka, ta ce yan bakin ciki, ta ce angona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai a aljanna. Haka mun zo ne don mu yi jihadi, mu tashi mu je mu tare. Yanzu kun sa yana can za a bashi hurul inni, kun bar ni a nan. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan? Yanzu manzon Allah da mala yake magana ya kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake? Don Allah, irin aljannan da Annabi ya ce zai je, irin sa ne wannan matan take nufi za ta ji? To wannan shine mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka ɗora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba, ballantana ɗan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi banda mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Kar ku yi mugunta.
في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku fa, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta. Wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba fa. Addinin Musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska. Kuma addinin Musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a kawo masa wasu, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar jewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake tarawa Allah mabiya ba.